Jama'a masu bibiyan mu a wannan shafi namu na Hausa Hot TV. Yau insha Allah zan yi bayani ne a taƙaice akan US tax form da yake nuna yanzu akan dukkan wani mai using AdSense a YouTube nashi. Shin me hakan ke nufi? Me ya kawo hakan? Ya zan yi ni da nake Najeriya? Kada ka damu, kada ki damu, kada ku damu, zan yi bayanin duka hakan insha Allah a cikin wannan bidiyo. Na ɗaya, wannan abun ya samo asali ne bayan USA ta yanke shawarar cewa dukkan wanda ke samun kuɗi, ma'ana dukkan wanda yake da viewers daga USA, to ko nawa ka samu daga wannan viewers ɗin, za ka biya su kashi 30% na abin da ka samu. Misali, in ka samu $100 daga USA, a ƙarshen wata za su cire $30, shine harajin da suka ce za su cire naka. To ko da kai ɗan USA ne ko kai ba ɗan USA ba ne, dole za ka cika shi. To ya za a kai da ba ɗan USA ba ne ka cika shi? Shine zan yi bayani a cikin nan insha Allah. Da fatan za ku zauna ku kalle shi daki-daki kuma ku natsu, don saboda mistake kaɗan za ka yi zai iya zama ciwon da matsala. Kamar yanzu nan ina cikin browser na kamar yadda kuke gani, daga nan zan je AdSense nawa. Gashi AdSense nawa yana buɗewa, bara ya gama loading. Yana gama loading, zan je manage tax info, zai kai ni pejin da zan fara cike form ɗin kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo ni, sun ce ma add tax info. Daga nan sai in shiga add tax info, nan wurin zan shiga. In na shiga, zai nuna min cewa yana buƙatan in yi confirming cewa ni da ma'ana in ƙara sa password ɗina. Gashi kamar yadda kuke gani, yana buƙatar in ƙara sa password ɗina. Bara in kashe. Yauwa, gashi kamar yadda kuke gani na sa password ɗin nawa, zan sa continue. Gashi yanzu zai kai ni pejin. Yanzu ya kawo ni wannan peji ɗin. A wannan pejin shin me zan yi? Ya tambaye ni ga nan wani kalan account ne gare ni, shi ne ce musu menene? Zan ce musu individual. Kada ka ce musu non-individual. Don so non-individual shine wanda kamfanoni ke aiki da shi. Na sa individual, daga nan sai in je next. Na je next, sun tambaye ni, are you a citizen or resident of United States? Shin ni ɗan ƙasar America ne ko kuma mazaunin ƙasar America ne? Sai na ce musu a'a. Shikenan, sai in ce no. Daga nan zai kai ni gaba. Gashi nan ya bani waɗansu form kuma again. Wannan form ɗin su ne zan ƙara zaɓa a nan wurin. Form na ɗaya, shi wannan shine wanda yake ɗan ƙasar America, wanda yake ba ɗan ƙasar America ba kuma ya AdSense ɗin shi nashi ne shi kaɗai. Individual kenan. Shi kuma wannan na biyu, mafi yawanci kamfanonin shi ke using da shi. To therefore kada mutum ya kuskure ya zaɓi na biyun nan. In ka zaɓi na biyun nan, akwai takardun da sai sun ce ka tura musu. To therefore a lura sosai, na ɗayan za a zaɓa kamar haka gashi. Sannan sai in je mene? Sai in je start. Gashi nan wurin sun tambaye ni sunana, ga nan na sa sunana, sannan sai country na. Gashi zan zaɓi country na. Ni ɗan Najeriya ne kamar yadda kuka sani. Zai fi kyau mutum ya amfani da Chrome browser wajen cike wannan form ɗin. Gashi na sa Najeriya. Wannan shine mataki na farko da zan yi. Wayannan duka wannan information ɗin bana buƙatan su, duka in ƙyale su, babu ruwana da su. Ina fatan kun gane maganar da nake. Daga nan sai in danna next. Gashi zai kawo ka wannan shafi da kuke gani. Kamar da kuke gani, na wuce number one, na zo number two. Number one shine sunana da ƙasata. Nan wurin shine inda zan cika address na. Wannan wajen cika address ɗin yana buƙatar mutum ya zauna sosai, ya lura sosai, ya kula, ya nazari. Ba za a taɓa wannan dai akwatin na farko ba. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wajen cika address ɗin nan mutum zai sa address ɗin da ya sa lokacin da za a tura mashi PIN ɗin shi. Kada mutum ya sa ba daidai ba. Idan ka sa ba daidai ba, Za su iya su tambaye ka sai ka tura musu wani verification document kamar driver license, national ID card ko voters card. To da yana da kyau mutum ya tsaya ya lura. Nan wurin ka sa shi, in baka san, in ka manta, ka je ka payment, in ka je payment profile za ka ga duka akwai address ɗin. Sai ka kwafo komi da komi ka sa nan line, kamar misali nan line 1 a nawa na sa Ɗorayi Babba. Gashi nan wurin kamar haka. Kun gani? A nawa na sa menene? Na sa Ɗorayi Babba. To shi kenan, line 2 na san abin da na sa. City Kano na sa, postal code na san postal code ɗin da na sa. Duka mutum sai ya sa su haka nan kamar yadda ya sa a wancan payment profile ɗin nashi. Sannan sai ka danna nan wurin. Sannan sai ka danna next. Shikenan ka gama da wannan step na nawa? Step na biyu. Ina fatan kun gane. Idan ka danna zai kawo ka nan wurin kamar yadda kuke gani, shine step na uku. Abin da yake muke buƙata a nan wurin mu lura da shi sosai shine nan wurin za su tambaye ka, shin kana buƙatan a rage ma harajin da za a dinga cire ma? Ma'ana shine akan daga 30% ko kuma kashi 30 da za su dinga cirewa na abin da ka samu a United States, kana buƙatar rage? Sai ka ce a'a. Me yasa? Saboda in ka ce kana son rage, sai sun tambaye ka wa'insu takardu. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine mu Najeriya ba ma da wannan yarjejeniyan, wato treaty da ƙasar America ta ragin haraji ga 'yan ƙasar Najeriya. To da kawai sai ka sa no, in ka sa no sannan sai ka danna next. Daga nan abin zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, daga nan zai downloading ɗin form ɗin. In ya ma downloading ɗin form ɗin, sai ka je ka duba form ɗin. Ka duba in akwai mistake sai ka koma ka gyara. In babu mistake sai ka yi clicking akan wannan akwatin gana. Daga nan sai ka yi clicking akan shi, sannan sai ka danna next. Bayan ka danna next zai kawo ka wannan wurin. Nan wurin shine menene? Shine wuri na biyar ko kuma shine stage ko mataki na biyar. Nan wasu na tambayan ka, za ka karanta ka gani, na tabbatar cewa na duba dukkan abubuwan da na rubuta kuma gaskiya ne kuma daidai ne. Dukansu ga su nan wurin za ka karanta su. In ka karanta sannan sai ka zo nan ƙasa. Nan suna tambayan ka sa ainihin sunanka, cikakken sunanka. Cikakken sunanka shine yana can a saman form ɗin, ainihin a saman form ɗin yadda ka sa cikakken sunanka haka za ka rubuta a nan. In ka gama sannan shi ma sai ka danna next. Nan za su tambaye ka ga wani abubuwa guda biyu da za ka zaɓa. In ya kai ne za ka yi signing ko kuma kai ne ka cika form ɗin ko kuma kai ne za ka yi signing, kawai sai ka in sunanka ne a sama a nan wurin, ga nan wajen full legal name ɗin, sai ka danna yes. Idan ba kai ba ne, like misali a ce ko lauyan ka ne ko alƙali ne zai cika ma, sai ka danna na biyu. To na san dai mostly dai mu za mu cika da kanmu, sai ka danna yes. Dama can sama ka sa cikakken sunanka. Bayan ka danna next za su kawo ka nan wurin. A nan wurin sun tambaye ka like activities and services performed in the USA. Suna tambayan ka a nan wurin tambaya na farko. Shin wanda ya cika wannan form ɗin ko kuma mai wannan account ɗin ya taɓa yin wani aiki a ƙasar America? Sai ka ce masu no. Shine. Sannan sai suka tambaye ka like I said shine daga nan sai suka tambayan ka like nawa suna son ka taɓa kamar kai masa alƙawari ne, shine I certify that service provided to Google or its affiliate. Bi ma'ana shine dukkan wani aiki da zan yi ma Google ko wasu kamfanoni da suke mu'amala da Google za a yi shi, zan tabbata za a yi shi ne, ba za a yi shi a ƙasar America ba. Saboda in a ƙasar America za ka yi shi, kaga kuɗin da za su ci ka na haraji daban ne da wanda yake kai ba ɗan ƙasa ba. Sannan kuma zan tabbatar dukkan wani kayan aiki da zan yi amfani da su ba a ƙasar America suke ba. Sannan sai ka danna wannan akwatin. Bayan ka danna akwatin sannan sai ka ci gaba tafiya a ƙasa. Nan sun tambaye ka ga abubuwa nan guda biyu. Na farko sun tambaye ka I am providing tax info for a new or existing payment profile that has not received any payment. Ina zan ba da wannan ko kuma na ba da wannan bayanan ne a sabon account wanda yake ko kuma tsohon account wanda yake bai taɓa an san kuɗi ba, bi ma'ana ba su taɓa biyan ka ba a account ɗin.
Na biyu kuma shine suka ce, "I'm providing tax info for an existing payment profile that has previously received payment." Ina ba da wannan information ɗin ne ko wannan bayanin ne ga account ɗin da na taɓa ansan kuɗi a kan shi. To in har ka taɓa ansan payment daga Google, sai ka sa na biyu. In baka taɓa ansa ba, ka sa na ɗaya, shikenan. Ina fatan kun fahimci magana. Sannan sai nan ga abu nan sun fito ma da wani box a ƙasan shi, shi ma kawai kai clicking a kan shi. Saboda ba na son in yi bidiyon ya cika yin tsawo. Nan maganar da suke ma wajen wannan box ɗin shine suna son ka tabbatar masu cewa tun daga watan farko, that is January a shekarar 2020 har ya zuwa yanzu, information ɗinka na biyan kuɗi babu abin da ka canza. Idan kuma ka canza wani abu, shikenan, sai ka rubuta musu ya akwai abin da ya canza, gashi nan wurin. Daga nan ka gama, shikenan ka gama, sai ka clicking submit. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin na yi submitting, har sun yi approving, status approve. Ku lura a cikin wannan bidiyon namu akwai abubuwa guda biyu zuwa uku da ya kamata ku lura. Na ɗaya, wurin zaɓen kalan form ɗin da za ka cika. Kada ka je ka cika form wanda yake na kamfani, ka cika form wanda yake naka. Sannan wajen information da za ka sa, ka sa information iri ɗaya da wanda ka sa sanda za a tura ma PIN. In ka sami mistake, ka canza wani abu a wurin, za su iya nan wurin sai ka ga review wajen status ɗin, sai an ce ma review. In ba sa'a ba, daga baya sai su yi rejecting ko makamancin haka, kuma su ce sai ka tura musu national ID card ko voters card ko makamancin haka. Amma dai gashi dai kamar yadda kuke gani yanzu, ni na gama nawa, har an yi approving, na riga na wuce wurin. Wannan akwai wani submit new form, wannan suna magana ne in kamar a ce akwai wani abin da kake son kai submitting ko gyara da sauransu, to babu ruwanka da wannan. In da ka gama wannan, ka ga approve, ka gama, baka da sauran wani matsala, shikenan. Da Allah in ba ku yi mana subscribing ba, ku je ƙasa ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.